الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 30 ga watan Rabi'in Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 8 ga watan Februari, shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad buna Abdulhalim buna Abdulsalam buna Taimiyyat al-Harrani a Dimashki, Abul Abbas, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Tarihin da muka ɗauko a cikin littafin Rijalul Fikar wadda a wato fil Islam na Al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sha sanarwa cewa wannan karatun wannan littafi a ɓangaren tarihin Ibn Taimiyya muƙaddima ne na littafin da muka ƙare kuma muke sa ran mu sa wani domin mu fayyace ma al'umma haƙiƙanin abin da addininsu na Musulunci ya ƙunsa. A lokaci ɗaya kuma mu fayyace ma al'umman da suka san Ibn Taimiyya su ƙara sanin shi, ba wai sani ne na suna ba. Ibn Taimiyya aiki ne, jajircewa ne, tsayuwa ne akan aƙida, kiyayewa da tsarawa da kuma yaɗa dokokin Allah da yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da yin haƙuri ga kowace irin jarabawa da za ta iya tasowa ta kama ƙafan mutum ta ja shi zuwa ga turba na hallaka. Duk waɗannan abubuwa sun faru a cikin tarihin wannan dattijan malami da ake ce mashi Shekul Islam. Ba wai tsufa ya fi kowa ba, ba ilimi ne ya fi kowa ba, amma bawa ne da Allah maɗaukin sarki ya jajirtar da shi dangane da abin da ya shafi wannan addini da kuma irin jarabawa da ya riƙa fuskanta nan da can, nan da can. Daga cikin jarabawoyin da Shehul Islam ya fuskanta, mun ji akwai maganan da aka je aka kitsa aka haɗa shi da sarki. A inda yanzu haka wannan tattaunawan da muke yi, Ibn Taimiyya yana gidan yari ne. Mun ji an je an same shi ana tattaunawa da shi, ana ta maganganu, don su abin da suke so shine a fito da shi kuma su samu daman alfaharin cewa sun fitar da shi ne saboda adalcinsu. Daga nan sai a sa mai dokoki, a ƙarƙashin dokokin sai kuma a ba ɓata mai suna, a ce ai ya ansa laifuffukan shi kaza da kaza da kaza da yake tuhuman shi ya tabbata. Irin wannan makircin ne suka nemi su ma Imamu Ahalus Sunna wal Jama'a Ahmadu Dan Hambali, amma Allah maɗaukin sarki bai ba su ikon haka ba. Aka waye gari al'umma suka fahimci makircin su ga addini, aka fahimci gaskiya da tsayuwa akan gaskiya na Imamu Ahalus Sunna wal Jama'a Ahmadu Dan Hambali. Haka shi ma Ibn Taimiyya, haka abin da ya shafi Sanda azzaluman masu mulki suka kama Shehun Albani, suka kulle shi ba cas ba as, bai taka musu ba, bai barar musu ba, ba abin da ya haka siddan saboda cimma manufofi suka kama ya suka tsare shi. Wannan shari'a ci gabanta sai gaban Allah. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ibn Taimiyya yana jawabai a wancan karan a gidan yari, aka katse mu lokaci yayi. Malai ce wa hazil qadiyya qad intasharat. Ibn Taymiyya ya ce wannan matsala da kuke tuhuma na akai kuma kuke son a yanzu a gidan yaro mu haɗu mai burum-burum, to qadiyya ne wacce ta riga ta yadu. Wa zahara ma fa'ala fiha wa alimahu al-khassu wal am. Malai ce wa zahara ma fu'ila fiha, abubuwan da aka aiwatar a cikin ita wannan ƙadiyya na maganganu da tsegunguma da zaluncin da aka yi man, wannan al'amari ya riga ya bayyana. Wa alimahul khas, manyan mutane, manyan sarakuna, manyan attajirai, manyan malamai duk sun san wannan labarin yau a duniya. Wal'am, da kuma gama garin mutane, duk inda ka je ka komo za ka ji ana labari cewa an kama Ibn Taimiyya saboda kaza da kaza. A wani lokaci ka ji labarai na ƙarya iri-iri su ake yaɗawa. Mun karanta da ku a baya lokacin da ɗaya daga cikin 'yan saƙon da aka turo ya lallashe Ibn Taimiyya ya zo cewa ya fita, ai ya gaya mai cewa ya taƙaita mai maganganun da zai je da su. Ibn Taimiyya ya ce mafi yawancin maganin da ke cikin ambulan ɗinka to duk ƙarya ne. Haka mafi yawancin maganganun da ake yaɗawa a kan mutanen kirki za ka ɗauka za ka samu duk waɗannan maganganun mafi yawancin su ƙarerayi ne. An gane wannan da kyau ku? Ko mutane ko kunyin irin wannan ƙaryan ba sa yi. An gane wanda wannan alimahul am wal khas, kowa ya san haka. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Za mu buga misali insha Allah a cikin karatu mai yawa mutane su ƙara fa'idantuwa. Mala ya ce walau ta gayyaratil ahwal hatta jaa amirun, ya ce da a ce yanayi ya canza a lokacin da waɗannan abubuwa suke faruwa, a ƙaddara a ce sarki ya zo lokacin da ake yaɗa wannan maganganun ya sa bakin shi a kai, to da mai yiwa waɗannan maganganun sun tsaya. Au wazirun lahu, ko a ce wazirin sarki ya zo in sarki bai zo ba, fi naƙali mulkin, mulkin da aka ba waɗanda suke yaɗa wancan ɓannan da fajircin da abubuwan asha a ƙasan Sham, sarki ko na'ibin shi su ansha daman. Au athbatahu, ko kuma ya zo ya ƙara goyon bayan wannan abin ƙarara, a tabbatar da cewa abin da ake da yamun shi ake yi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi sarki bai zo ya hana ɓannan ba, kuma bai zo ya tabbatar da ita ba, ya ja baki ya yi shiru sai da maganganu kowane ɓangare suka yaɗu. Masu faɗin gaskiya suna yi, maganganun sun yaɗu. Masu faɗin ƙarya suna yi, maganganun sun yaɗu. Kuma a yanzu sai sarki ya taking side. Kun gano wannan da kyau ku? Ya kama ɓangaren da zai kama daga cikin ɓangarorin. Au hakama bihi, kuma a wancan lokacin da sarki ko waziri ya zo ya yi hukunci da wannan abin da ke faruwa, a tabbatar da cewa shin mutumin da ya tada wancan tashin tashina shi Al'azraki wai tabbas ya yi riddan nan, har alƙalai sun yanke mai hukunci, sun yi nufin su aske mai gemu su ɗora shi a kan jaka a yawo da shi a cikin gari, koko ba su yi nufin haka ba. Inda shugaba ya yi ƙoƙarin daƙile wannan ɓanna, To da wannan ɓanna ba ta yawo ta je ko ina ba. Mala ya ce lakana hadha indal misriyina min ashalin ma yakun. Da wannan ƙadiyar ta zama mai sauƙi a wajen Misrawa. A lokacin da shugaba bai san me ya kamata ya a tsakankanin waɗanda yake shugabanci ba, zai kawo abin da ba zai fahimci illa ne gare shi da al'umma ba sai nan gaba. Shine matsala ta taso, madadin a tsaya a yi bincike, hakikanin bincike a kanta, mai gaskiya a tabbatar da shi akan gaskiyan shi ko da ko shi ne ba a so, wanda bai da gaskiya kuma a tabbatar da rashin gaskiyan shi ko da ko shi ake so. To shine Ibnu Taymiyya ya ce da sarki ko waziri sun yi wannan, to da matsala fa ta ƙare, da duk abubuwan da ake ji da gani a ƙasar Masar na yaɗuwan wannan maganan, masu zagin gwamnati na yi, masu yabanta suna yi, al'umma sun zama wani irin abu can daban, duk da ba a samu haka ba. Mala ya ce fa yusbituna riddatihi, ko dai zo su tabbatar da riddan Al'azra'i, an gane, wanda alkali ya yanke mai hukunci. To sai Ibn Taimiyya ya aje wata magana don mai saurare ya fahimci ba ta yanda za a yi su tabbatar da wancan laifin ga Azra'i. In ya tabbata, to wannan hukuncin yana kansu su ma. An gane? Shi yasa jagoran ɓanna yana yin ɓanna amma da goyon bayan 'yan rakiya. An fahimci wannan? Duk zunubin da yake ɗaukowa tare da su za a raba. Idan ya ɗauko ridda, su ma duk sun yi ridda. In ya ɗauko bid'a, su ma duk sun yi bid'a. In ya ɗauko kaza, duk tare za su tafi. Shi yasa Ibn Taimiyya ya ce da sarki ko waziri sun zo sun yi abin da ya kamace su, sun tabbatar da wancan hukuncin da alkali ya yanke akan Azra'i na raddan shi, to da duk matsala ta ƙare. Sai mala ya ce wal murtad, Ibn Taimiyya ya ce kaga shi wanda ya radda, a hakamuhu marduda bittifaqil ulama, hukunce-hukuncen da ke kan shi na radda, to za a cincibi waɗannan hukunce-hukunce a bisa haɗuwan fatoyin malamai kaf. Wa ya'udu dararuhu alal ladina anuhu, a anuhu, a ɗaura kan waɗanda suka taimaka mashi. Mun gano wannan da kyau ko? Mardudun alaihim, ku da kuka taimaka mai kan wannan ɓannan, kuka rufa mai baya, to makoman ku ɗaya, hukuncin ku ɗaya. To yanzu wane ne suka taimaka ma Azra'i akan wancan raddan? In an tabbatar da radda a kan shi, to su ma za a tabbatar da radda a kansu. An gane wannan da kyau ko? Ibn Taimiyya ya sakan maka wani wuriya ne don ka gane dalilin da ya sa suke rarrafa maganan, ba su son a buɗa ta. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa nasaruhu bil batili min ahli daulati wa ghairihim, da waɗanda suka taimaka mai akan wannan ɓannar da ya zo da ita cikin addini da kuma rayuwar al'umma, ya raba kansa haka siddan bayan Allah ya ce su haɗu. Kuma wanda suka taimaka mai min ahli daula, akwai 'yan fada a ciki, wa ghairihim, da talakawan gari. To duk waɗannan sai an bi su ɗaya bayan ɗaya. Ibn Taimiyya yana cewa a bi su duk a hukunta su. An gano wannan da kyau ku? Hukuncin yana kansu. Wa haza amrun kabirun, shi da kanshi Ibn Taimiyya ya ce wannan babban magana ne, la yanbaghi ihmaluhu, bai kamata a yawa maganan rukun sakainan kashi ba, bai kamata a yi sakaci da ita ba, dole a tsaya a bata haƙƙinta, a yi magana gamsassu a kai. Fa Sheikh, mala ya ce shi Sheikh khabirun ya arifa awaqibal umur, ai ƙwararre ne kuma ya san yadda al'amura suke kaiwa da komowa. An gane wannan? Mabannaci ɗaya bai tsayawa akan tutan ɓanna shi kaɗai, dole sai ya samu wa waɗanda suke tallafawa, suke cicciɗa shi, suke miƙa mai makata. To mala ya ce wannan ba abun wasa ba ne, Abu ne wanda ya kamata a tsayo tsayuwa irin ta daka a tabbatar da an rushe ta duka. Ibn Taimiyya ya ce wa ana wallahi min a'zamin nasi mu'awanatan ala idfa'i kulli sharrin. Ya ce kun ganni nan, ina maku rantsuwa da Allah, ina daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa da taimakawa mafi girma wajen ganin duk wani sharri an kai shi ƙasa. Wafi gairiha, da kuma wasu abubuwan ma da dama, ina daga cikin waɗanda suke ba da goyon baya da haɗin kai. Duk wanda yake bibiyan tarihi Ibn Taimiyya ya ga irin ƙoƙarin da ya wajen kawar da su Tatar da makiran da ke makirci da shegun da ke shegantaka a gari, da Ibn Taimiyya ya tsayo wajen kwantar da su. Wa iqamati kulli khairin, da kuma ƙoƙarin tsaye da kowane irin alkhairi ya tsaya da ƙafan shi. Wa Ibn Makhluf walau amila mahama amila, wallahi ma aqdaru ala khairin illa wa a'maluhu ma'ahu. Yace kaga Ibnu Makhluf law amila, da zai tsaya da gaske ya aiki, mahama amila, duk yanda aikin yake, wallahi ma aqdiru ala khairin, ba abin da zai nufa ya sami ikon aiwatar da shi na alkhairi, illa wa a'maluhu ma'ahu, zan shiga mai aikin tare in agaza mai, in tallafa mai har ya kai magaci. Wala u'inu alaihi aduwahu, kuma maƙiyin shi ba zan taɓa mara mai baya ba. An gano wannan da kyau ku? Ba zan mara maƙiyin shi baya a ganni tare da magabta ko maƙiya ko waɗanda yake da matsala da su ba. Ba wanda bai da abokan gaba, ba wanda bai da abokan hamayya, ko waye, fara tun da kan annabawa. An gano wannan da kyau ko? Suna da su, kuma wanda baka tsammani shine zai zama abokin gabanka. Yanzu kalli shedan, duk bai wanda Allah ya ma shedan, kalli godiyan mayun da ya ma Allah. An gano wannan? A sha abu ne mai yiwuwa. Kalli annabi Allah, annabin Allah, annabi Adam, ji abin da ɗan shi ya mashi. An gano wannan da kyau ku? Ashe abu ne wanda dama cin da da can tarihi ya san da haka. Shi yasa Ibn Taymiyya ya ce ni ba zan taimaka ma makiyin shi akan shi ba. Wala haula wala quwwata illa billah. Hadhihi niyyati. Ibn Taymiyya ya ce kun ga waɗannan abin da nake gaya muku, wannan ita ce niyyata. Wa azami ma'a ilmi bi jami'il umur, kuma shine azmata game da abin da na sani na dukkanin al'amara, kuma ina da azma na inga na taimaka ma al'umma kuma na taimaka ma hukuma. Fa inni a'lamu anna shaytana yanzugu bainal mu'minin, ni na san shaiɗan zai riga ingiza makirci iri-iri tsakanin muminai. Walan akuna aunan lishaitani ala ikhwatil muslimin, kuma ba zan taɓa barin shaiɗan ya samu dama ya samu taimako akan 'yan uwana musulmi, ya zira su a tarkon bala'i, tarkon musiba da za su zame mai abokan zama a wuta ba. Duk yadda suke son abu in ba daidai ba ne, Ibn Taimiyya ce zan tsaye in gaya masu ba daidai ba ne, kuma sai na ga sun bar wannan abin da suke yi wanda ba daidai ba. Walau kuntu kharijan, Ibn Taimiyya ya ce yallaɓai, da a ce waje nike ba kulle gidan yaro ba, la kuntu a'lamu bima za wa awinuhu, da ni na fi kowa sanin irin ƙoƙarin da zan da gudunmawan da zan bashi wajen agaza mai wajen ayyukan shi. Lakin hazihi kada ja'aluha mas'alatu zurin, ya ce sai dai sun sanya wannan matsala ta zama matsala na ƙarya. An gane wannan, wanda ake yawo da ita ko'ina. A wani nuska ya ce mas'alatu daurin, matsala ne wanda ake ta yama ɗiɗi da ita ko'ina, ta zama kalman yawo nan da can nan da can, in ma ba ita aka zauna aka faɗa ba, To baka iya ba da labari ba a wannan lokacin. Sai ce wallahu yukhayyaru lil muslimina jami'ahum ma fihi khiyaratu fi dinihim wa dunyahum. Amma ba komi, Allah maɗaukin sarki shine wanda zai zaɓan ma musulmi su duka abin da yake shine mafi alkhairi gare su cikin addininsu da kuma rayuwarsu ta yau da kullum na duniya. Ni dai iyakan abin da zan iya kenan, da ina waje ga abin da zan yi, amma cin da ina nan yau a tsare, to Allah shi zai zaɓan ma al'umma abin da ya fi dacewa da addininsu da kuma rayuwarsu. Walam yanqati idhur, mala ya ce ƙaryan bata yanke ba, ko walam yanqati ad-dauru, ya maɗiɗi da yawo da jita-jita bai yanke ba. Wata zulul khaira, kuma irin wannan abubuwan ba a gusar da shi ba, illa bil inabati ila Allah, sai bawan da ya zama ana ma wannan ya tattara al'amarin shi ya maida ma Allah. Wal istighfar, kuma su waɗanda suke aikata ayyukan ɓanna, suke yada sharri da ɓanna cikin al'umma da cutar da mutanen kirki, to dole sai sun yi istighfari. Wattauba, waɗanda suka ɗauko abubuwan da ba sha addini suka kawo cikin addinin, da waɗanda suka ƙwaru wasu tare da su ne ke da gaskiya, to sai sun tuba. Wasu liltija, kuma ya zama a koma ga Allah da gaske ba da yaudara ba. Fa innahu subhanahu, domin shi Allah maɗaukin sarki, la malja'a minhu illa ilaihi, ba a da wajen mafakiya da mutum zai je fake Allah sai ga Allah kawai. Duk abin da ya taso ku, duk wani mataki da yake ganin barin ɗauki kaza, ƙila a ƙarƙashin wannan akwai mafita, kana ɓata ma kanka lokaci ne. An fahimta? Ba ka da mafita a komi, Allah sai ka koma ma Allah. Komi ka tattara ka watsar, ka tuba, ka yi istighfari, ka nemi komawa ga Allah komawa ta gaskiya, to shine Allah madaukin sarki zai tsaya ma. Amma duk wani a kirkiri kaza, a yi dabara iri kaza, wannan ba za ta fishe su ba. In kun lura da wannan maganan, Ibn Taimiyya yana gaya masu magana ne a fakaice. Kun riga kun gama yaɗa magana, kun gama ɓatanci da cin mutunci a kaina, kuma ita wannan maganan ba zai yiwu ku kashe ta yadda kuke son ku kashe ta ba, sai kun koma ga Allah, kun yi istighfari, kun tuban ma Allah, kuma komawa ta gaskiya ba ta yaudara ba. Ku sani ba ku da mafaka, Allah ya sai ga Allah. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Kuma wannan magana Ibn Taymiyya ya gaya mana zamanin shi, har yanzu nan ma haka ne. In ba wannan aka yi ba ko, wallahi lazi duk ƙoƙarin wai a kifa kura da gwado ba za ta rabu ba. Allah shi kiyaye. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ma ya ta'allaqu bil istighatha bin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Taymiyya ya ce dangane da abin da kuke zargi na cewa na yi magana a kan neman agaji ga annabi, to wannan maganar da wata da za mu zo mu tarar da ita a gaba, to tana da ayar maganan da za mu tsaya mu tattauna, domin harka ce ta aƙida, harka ce ta ilimi, domin a fito ma al'umman annabi da harka a fili. Kun ce na ce ba za a nemi taimako a ce Allah yi man kaza dan annabi ba. Fa innal muslimina muttafiquna ala ma alimuhu bil ittirar min dinil islam. Yace duk musulmi sun haɗu cewa wannan abu ne sananne ga addinin musulunci. Annal abda la yajuzu lahu an ya abuda an ya Ubada, cewa bawa kowaye bai halatta abota mashi ba, wala yuda'u, kuma bai halatta a kira shi ba, wala yastaghith, kuma a nemi agajin shi bai halatta ba, wala yatawakkalu, kuma ba za a dogara ga kowa ba, illa alallah, sai ga Allah kaɗai. Wa anna man abada malakan, ka sani duk wanda ya bauta ma mala'ika muqarraban na kusa da Allah, aw nabiyyan mursalan, ko wani manzo wanda yake mursali, aw da'ahu, ko ya kira wannan annabi manzo, aw istaghatha bihi, ko ya nemi agajin shi, Fa huwa mushrikun, wannan mushriki ne, duk malaman musulunci sun haɗa haka. Au ya Mika'il, misali ya ce fala ya juzu inda ahadin minal muslimin. Mala ya ce wannan bai halatta ga wani daga cikin musulmi an ya ƙolal ƙa'il, a same shi yana cewa ya Jibril, au ya Mika'il, au ya Ibrahim, au ya Musa, au ya Rasulallah. Ya ce Jibril, Mika'il, Ibrahim ko Musa, ko ya manzan Allah, igifirli, ka gafarta min, au irhamni, ko ka ji kaina, au irzuquni, ko ka azarta ni, au unsurni, ko kuma ka taimake ni, au a inni, ko ka agaje ni, au ajbirni min aduwi, au ajirni min aduwi, ko ya ce ka taimake ni akan maƙiyina, au na hawa zalika, ko makamancin waɗannan kalmomi. Bal haza kulluhu min khasa'is uluhiyya. Wannan ayyuka ne duka Allah ne kaɗai yake ɓanta da su. Duk musulmi sun haɗu, bai halatta a yi ma kowa wannan sai Allah ba. To ni sai hukunta ni da abin da duk musulmi sun haɗu. An gano wannan da kyau ku? Wa hazi masailun sharifa, Ibn Taymiyya ya ce waɗannan matsaloli ne masu daraja, ma'arufa kuma sanannu. Faqad bayyana hal ulama, malamai sun yi bayanin su dalla dalla, filla filla, sun yi bayanin su a sarari. Wa anta lamma zakarta li zalika al-yawmi haza, Ibn Taymiyya ya ce yayin da ka gaya min wannan magana a yau, qultu laka, na gaya maka. Mun gano wannan da kyau ko? Hadha min usulul islam. Ko ya zama wa anta lamma zakarta li zalika al-yawm haza, kaga yallaɓai, ran nan da muka tattauna da kai da muka zo kafin a kulle ni, ai ka kawo wannan magana, kuma na gaya maka haza min usulul islam, waɗannan bayanai yana daga cikin usul na musulunci, sauka a kansu to rusa musulunci ne. To me yake so mu yi? Fa'iza kana alƙadi la yufarriqu bayna dinil islam, idan alƙali ko malami bai iya rabe maganan abin da yake addinin musulunci wa dinin nasara, kuma bai iya rabe addinin kiristanci, alladhi yad'ul masiha, wanda ake bauta ma Isa Almasihu, wa ummuhu, da mahaifiyan shi, to ba kaifa asna wa ana, me yake so in yi ni? Alƙalunku da kuka dogara a kan shi bai iya bambance me musulunci me kiristanci. An gane wannan da kyau ku? Kama a ce malami ne kasa gane musulunci da siyasa. An gane? Ya kasa gane menene musulunci da neman kuɗi, me musulunci da neman magoya baya, ka kasa gane bautan Allah da abin da ba bautan Allah ba, a yan samu matsala kuma. Shi na abin da Ibn Taymiyya yake faɗi, la yufarriqu bainal yamin wa shimal, bai san bambancin dama, bai san bambancin hagu ba. An gane wannan? Ya ce to me yake so ni in yi? Kun sa alƙali mashirmanci. Allah shi kiyaye. Walakin man yattakhidha Nafisa, mala ya ce ka sani wanda ya ɗauki Nafisa, ita a sayyida Nafisa min ahli baitin rasul, tana daga cikin Ahlul Bait, wa qabruha ma'rufun bil Qahira, kabarinta sananne ne a Misra, yu'azzimuhu al'amma, wanda jahilan Masar suna girmama kabarin. To wanda ya ɗauke ta wannan Nafisa rabban a matsayin abin bauta, wa ya ƙulu, yana cewa innaha tujirul kha'if, tana tsayawa ta kare duk wanda ya tsorata, wa tughithul malhuf, kuma wanda ya shiga halin damuwa tana kawo mai agajin gaugawa, wa annahu walahun fi hubbiha, kuma ya riga ya nutse gaba ɗaya cikin santa, wa yasjudu laha, har sujada yake mata, wa yatadarra'u fi du'a'iha, yana ƙanƙan da kai wajen roƙonta, misla ma yatadarra'u fi du'a'i rabbil ardi was samawat, irin yadda yake ƙanƙan da kai wajen roƙon Allah ubangijin ƙasai da sammai, wa yatawakkalu ala man qad mata, kuma yana dogara ga wanda ya mutu, wala yatawakkalu ala alhayy alladhi la yamut, Bai dogara ga rayayyen sarkin da baya mutuwa. Wala raiba anna ishrakihi biman huwa afdalu minha. Mala ya ce irin wannan in ya riki wanda ya fi nafisa ya dogara da shi, yana kiran shi, yana neman buƙatuwan shi a wajen shi, ya kuna akawa, shirkan shi ya fi na wancan girma, ya fi na wannan ƙarfi, ya na iya da shi. Ƙala ta'ala, ku sani Allah madaukin sarki yana cewa qul man biyadihi malakutu kulli shay'in. Wai shin wane ne mabuɗin mallaka da iko da buwayan komai yake a hannun shi? Wa huwa yujiru, shi ke ba da mafaka, wala yujaru alaihi, ba wanda ya sai fake bai kai gare shi ba. In kuntum ta'lamuna, in kun san shi, waye wannan? Sayaquluna lillah, za su ce wannan mukamin na Allah ne. Kul, ka ce masa, fa anna tusharu, to me yasa ake sirrice ku ne? Ga gaskiya ka gani karara, an jima kuma a zo maka da siddabaru da ƙarerai da kwatance-kwatance na banza kuma ka bari. Allah ce fa anna tusharu, ina hankalinku yake? Ko ba ka da ilimi, kai ba ka da hankali, ka kasa bambance Allah da shiririta, ka kasa bambance malami da mashirmanta, ka kasa bambance ilimi da hayaniya da hargowa. Jama'a mun gano wannan? Shine wannan fa Allah ne yake aiki, kuma an ɗauki aikin Allah an ba wasu kuma. Shine Allah ya ce wa an sirrice ku ne? Su da kan suka ce Allah ne fa. Shine Ibnu Taymiyya ya kafa musu hujja da wannan aya domin ta zama hujja da dalili ƙarara a kansu. Aya ta 88 da ta 89 cikin Suratul Mu'minun. Wa hadis Mu'az lamma raja min Sham, kuma ga hadisin Mu'az yayin da ya dawo daga ƙasan Sham, fasajada linnabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, ya zo yi ma annabi sujada, ya ce yana yin sujada sai annabi ya ce ma haza ya Mu'az? A'a, me kuma wannan ya Mu'az? Faƙala, sai Mu'az ya ce ra'aituhum fi Sham, na gansu ne a ƙasan Sham, yasjuduna li'asafiqatihim, suna yin sujada ga manyan malamansu da limamansu da fada-fadansu. Wa yazkuruna zalika an anbiya'ihim, kuma suna cewa wai annabawansu ne suka ce a yi. An gane wannan? Faƙala ya Mu'az, sai annabi ya ce ya Mu'az, a ra'aita law mararta bi kabari, me kake gani da zan mutu abin ne na kabari sai kai ka zo wucewa wajen kabari na, a kunta sajidan lahu, za ka yi makabari na sujada? Ƙala la, sai Mu'az ya ce a'a. Ƙala, sai annabi ya ce fala tasjudli, saboda kakka ƙara min sujada. Falau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da zan yi umarni ga wani a ce ya je ya sujada ga wani, la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace na ce ta je ta riƙa kwantawa ko ta duka ta gaida mijinta. Wannan hadisi ma ya ce akhrajahu Ibn Majah fi abwabin nikah, babu haqqu zawji alal mar'a, a babin da ke bayani akan haƙƙin miji akan matan shi, a lamba hadisi na 1853, min hadisi Abdullahi bin Abi Aufa wa Tabarani fil Kabir. Haka al-Imam Tabarani ya fidda wannan ruwaya a cikin Mu'jamul Kabir a mujalladi na 8 shafi na 31, lamba hadisi na 7294, min hadisi Suhaib. Wa qala al-Haythami, al-Imam al-Haythami ya faɗi a cikin Majma'uz Zawaid a mujalladi na 4 shafi na 300 ya ce rawahul Bazzar wa Tabarani wa fihi annahas bin Fahamin wa huwa da'if. Wannan hadisi ingantacce ne, matsalan shine da ya ce a ra'aita law mararta bi kabari a kunta sajidan lahu, wannan ruwaya ne bata tabbata ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce faman la yanha ad-dallin, duk wanda zai ga mutane sun bata, sun kama turba ba na gaskiya ba, kuma da sunan addini ko ilimi ya ƙi hana su, an gane, min misli hadha shirk, yana ganin irin wannan shirka ko bid'a Ko son zuciya ko miyagun al'adu ko fasikanci ko zalunci, ƙiri-ƙiri ya ja baki ya mutane shuru. Mun gane? Almuharram, abin da yake haramun ne bi ijma'il muslimina, duk musulmi sun haɗa abin bai da kyau. Fa kaifa yanha amma huwa aqallu min? Ya zai hana wanda yake na ƙasa? An gane? Ya kasa hana na sama, zai iya hana ƙarami? Ba zai iya hanawa ba. Ina fatan mun gane wannan. Ana shirka, bai wa'azi a bari ba, zai shirka ya ce a bar ɓanna ne? Ba zai yi ba. Ya ce dole mu hana duka. Wa man da'a rajulan aw imra'atan min dunillah, Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ya roki wani namiji ne ko mace, fa huwa mudahil liman ittakhadha al-masih, wannan ɗaya yake da wanda ya riki Isa Almasihu wa ummuhu ilahaini, da mahaifiyan shi a matsayin allola min dunillahi. Kun gano wannan? In ka tasa wani mutum kana kiran shi, kana roƙon shi, ko mace a ce Nafisa ko Rabi'a Al'adawiyya da sauran waɗanda bayi ne da suka gabata masu tsarki, Mala ya ce to da kai da ɗan mishan da ke bauta ma Isa da mahaifiyan shi duk tafiyan kuɗa. A ga Ibn Taimiyya ma na ƙara ƙarfafan magana kenan. Wa fi sahih, Ibn Taymiyya ya ce ya zo cikin Bukhari, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala, annabi ya ce la tutruni, ku daina kuzuzuta ni da yabo, kama ataratin nasara Isa ibn Maryam, kamar yadda kiristoci suka kuzuzuta Isa ɗan Maryama da yabo. Fa inna ma ana abdun, ni bawa ne. Fa qulu Abdullahi wa rasuli, ku ce ni bawan Allah ne ko manzon shi ne, ku tsaya nan. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabu ahadisul anbiya, babu qaulullahi ta'ala wadhkur fil kitabi Maryam. Ya kawo a lamba hadisi na 3445. Wa Ibn Hibban fi sahih a juz'i na 14, shafi na 133, lamba hadisi na 6239. Wa Ahmad fil Musnad, haka al-Imam Ahmad ya fidda wannan ruwaya a cikin kitabul Musnad, juz'in farko, shafi na 23, lamba hadisi na 154. Wa ghairuhum an Ibn Abbasin an Umar radiyallahu anhu. Bal man sawwaga an yud'a al makhluq, duk mutumin da yake ganin zai ba da daman a iya roƙon bayi abokan halitta, wa mana addu'a al khaliq, ya hana a roƙi Allah alladhi fihi tahqiqa as-samadiyya, wanda roƙon Allah shi ke tabbatar da cewa Allah shine abin nufa. Ai duk buƙatan ka wa kake nufa da ita? In ka ce kar a roƙi Allah ma za a iya roƙon wane da wane, to ka rushe ma Allah samadiyya. Mun gano wannan da kyau ko? Wal ilahiyyatihi, kuma ka rushe ma Allah allantakan shi. Faqad naqasa al-islam, faqad naqada al-islam, wannan kai tsaye ya warware musulunci fi nafi wal isbat, wajen korewa da tabbatarwa. La ilaha, sai ka ce me? Illallah. In ka ce a kira wani wanda ba Allah ba, ka kore kore wanda ka yi. In ka ba da daman ba za a iya roƙon Allah ba, a roƙi wane da wane ma ya isa, to ka kora tabbatar wanda ka yi. An gane wannan da kyau ko? Domin wane ka mai da shi ilah, kuma an jima ka ce babu ilah sai wa? Sai Allah. Ka yi tufka da warwara. Shine sai malai ce faman naqada al-islam fi nafi wal isbat wa huwa shahadatu an la ilaha illallah. Kaji Shekul Islam bayani dalla dalla ba jibge. Kuma wannan fa wanda suka kulle shi ne a gidan yari, kuma sun je sun same shi a gidan yari. Kaga hujjoji yake kawa a tsanake, a natse, ba hargowa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa amma huququ Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma dangane da haƙoƙin annabi, bi abi huwa wa ummi, ya ce na ba da fansan uwata da ubana. Ma'anan wannan shine ƙaddar ina raye da iyayena zamanin annabi, wani abu ya zo zai faru ga annabi, Ibn Taimiyya ya yadda wannan abun a ɗauke shi ya faru akan iyayen shi, amma ba kan manzon Allah ba.
Misal taqdimu muhabbatihi ala nafs, ya ce dole ne a gabatar da ƙaunan annabi hatta a karan kanka, wal ahal, ka gabatar da ƙaunan annabi kan iyalanka, wal mal, haka kan dukiyanka, wa ta'aziruhu, da girmama annabi, wa tauqiruhu, da martaba shi, wa ijlalihi, da ɗaukan shi sama da kowa, wa ta'atihi, da yi wa annabi biyayya, wattiba'i sunnatihi, da kuma yi ma sunnan shi da'a sau da kafa, wa gaira zalika, da makamantan wannan. Fa'azimatun jiddan, mala ce wannan babban al'amari ne matuƙa. Kuna jin Ibnu Taimiyya ko yana fitar da abubuwa filla filla ko? Su waɗanda aka kai matsayi gumin ba su ji wannan ba fa, haka kawai suka ɗauko bawan Allah suka kai shi gidan yara suka kulle shi, ba wani dalili, kawai aka ja kulle shi. An fahimci wannan da kyau ko? Shi sa kar ka yadda ka sa kanka cikin fitinan da in aka zo aka yi bayani wani lokaci sai ka ji kunya. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa kadhalika ma yushra'u at-tawassul bihi fi du'a, haka abin da kuke zargi na da shi na cewa shari'a ta yadda a yi tawassuli da annabi wajen addu'a, ya ce ni ban hana wannan ba, sai dai bayani ya yi. To za mu yi bayani a kan ya tawassuli yake ka yi da annabi wajen addu'a kuma ba na shirkan ba ne, ta wani ɓangare. Ita ce ɗaya magana da na ce mu haɗo da wannan da wannan za ta zo nan gaba. Kama fil hadisin ladhi rawahu Tirmidhi, kama hadisin da al-imamu Tirmidhi ya ruwaito, wasahahu, shi kuma Tirmidhi da kanshi ya inganta shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama allama shaksan an yaqul, annabi ne ya karantar da wani addu'a ya ce, Allahumma inni as'aluka, Allah ni ina roƙonka, wa atawassalu ilayka bi nabiyyika Muhammadin, kuma ina kamun ƙafa da annabinka Muhammad, nabiyyar rahama, annabin rahama. A'a, kuna jin bayani? Ya Muhammad, ya Rasulallah, inni atawassalu bika ila rabbi fi hajatin litaqdiha, ina tawassuli da kai zuwa ga Ubangiji na Allah ya biya man bukatan da nake da ita. Allahumma ya Allah, fashaffi'uhu fiya, Allah ka ba annabi cetona. Haza tawassul bihi hasanun. Ibn Taymiyya ya ce in kai irin wannan tawassuli da annabi abu ne mai kyau. Wa amma du'a'uhu wal istighatha bihi, amma ka roƙi annabi ko ka nemi agaji da a wajen annabi kai tsaye, fa haramun. Ibn Taymiyya ya ce wannan haramun ne. Ita kanta wannan tawassulin mu ma mun ce haramun ne, kuma hadisin ya inganta. Ibn Taymiyya kuma ya ce hadisin hasan ne, kuma hadisin ma sahihi ne. To ya bayanin yake? Ba kai saka bayani daga kaji hadisi ya gaba, sai malamai sun ma bayani. Shine za mu zo mu muku da izinin Allah. Wannan hadisi akhrajahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Abwabud Da'awat a lamba hadisi na 3578 min hadisi Usman bin Hunayfin bi hazil alfaz: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma. Kun ji wannan ruwayan kuma. Inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadha lituqdi li, Allahumma fashaffi'u fiyya. To za mu zo mu ji waɗannan ruwayoyi da izinin Allah, sai mu tsaya mu tantance menene haƙiƙanin bayanan waɗannan ruwayoyin baki ɗayansu. Mun gane wannan da kyau ko? Idan wani ya zo ya ji fallon wannan bayanin kaɗai, sai ya ɗauka ilimi ne, zai je kawon faɗa. Sai ka tambayi malamai, sai a tambayi annabi, a tambayi sahabbai, a tambayi malaman farko menene ma'anan wannan hadisin. Shine abin da za mu yi yanzu. An gane wannan? Shine mai ahalar ya ce wala yahilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. In baka sani ba, sai ya ce wa yas'al al ulama'a wa yaktadi bil muttabi'ina lis sunna. Allah ya sa mu dace. Du'a'un mustajab. Ga wata hamshakiyar addu'a wacce kaman yankan wuka da ka roƙa da an baka. A'a, muna so bara ce, kuna sa a baku? To ku karanta Sunanin Tirmidhi a juz'i na 11, Shafi na 497, a lamba hadisi na 3502. Al-Imam Tirmidhi ya ce haddasana Mahmud bin Gailan qala haddasana Muhammad bin Umar qala haddasana Shu'ba an Abi Ja'far an Umara bin Khuzaima bin Thabit an Usman bin Hunayf anna rajulan darir al-basri, wani mutum ne wanda yake da dundumi, bai gani, har wannan cutan ta kai shi ga makanta. A tannabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faƙala, ya zo wajen Annabi ya ce, Udu'ullaha an yu'afiyani, ka roƙa min Allah maɗaukin sarki ya bani lafiya. Ƙala, sai Annabi ya ce, in shi ita da autu, zan maka addu'an in kaso kuma za ka warki. Wa in shi ita sabarta, ko ka yi haƙuri, a ruwayan wannan mutumin aljanna ce makomanka. Fa huwa khairul laka, yin haƙurin da makantan shefu maka alheri. Ƙala, sai wannan makawo ya ce, fad'o, annaba roƙan mun Allah nan dai. Ƙala fa'amarahu an ya tawadda'a, sai Annabi ya ce mai je yayo alola, fa yuhsina wudu'ahu, kuma yi alolan da kyau, wa yada uwa bi haza du'a, ya roƙi Allah da wannan addu'a, ya ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin nabiyyar rahama. Ya Allah, ina roƙonka kuma ina fuskantarwa gare ka zuwa ga annabinka Annabi Muhammad, annabin rahama. Inni tawajjahatu bika ila rabbi fi hajati. Annabi, ina fuskantar da kai zuwa ga Ubangiji na dangane da buƙata na hazihi, lituqdali, dan Allah ka biya man ita. Allahumma fashaffi'uhu fiya, Allah ka sa Annabi ya zama mececi na a cikin wannan matsalar. Kun ji yadda ruwayan take a cikin Tirmidhi. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce, hadha hadisun hasanun sahihun. Ya ce wannan hadisi ne hasan ne kuma hadisi ne ingantacce, garibun la na'rifuhu illa min hazal wajhi. Ya ce wannan ruwaya ba mu santa ba sai ta wannan hanya ba ƙwaya ɗaya, min hadisi Abi Ja'farin wa huwa al-Azmi wa Usman bin Hunayfin wa huwa akhu Sahal bin Hunayf. Kun ji wannan ruwaya na Tirmidhi ko? Ɗaya ruwayan ta zo a cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani a juz'i na 7, shafi na 410, a lamba hadisi na 8232. Al-Imam Tabarani ya ce haddasana Tahir bin Isa bin Qais bin Qayrasin al-Misri al-Muqri قال حدثنا أصبغ بن الفرج قال حدثنا ابن وهب عن أبي سعيد المكي الروح بن القاسم عن أبي جعفر الأزمي المدني عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف عن أمه عثمان بن حنيف أن رجلا كان يختلف إلى عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه في حاجة له. Wani mutum ne ya riƙa zuwa wajen Sayyidina Usman dan Affan don yana da wata buƙata, yana son Usman ya dan bashi 'yan kuɗi ne ko 'yan menene haka. Fakana Usmanu la yaltafitu ilaihi, duk sanda ya je Usman bai bashi kulawa, wala yanzuru fi hajatihi, san ma bai ɗauki matsalan shi ya duba ba, ballantana ma ya biya mai ita. Falakiya Ibn Hunayfin, sai shi wancan mutum ya sami Ibn Hunayf, fashaka zalika ilaihi, sai mai kukan wancan abin da yake fama da kuma yadda yake zuwa wajen Usman, kuma yana ganin Usman yana da halin da zai taimaka mai, amma kuma taimako ya gagara. Faƙala lahu Usman bin Hunayfin, sai Usman ɗan Hunayf ya ce, i'til mida'ata, tafi wajen alola, Fatawadda, ka je ka yi alola, sun ma'til masjida, sannan ka tafi masallaci, fasalli fihi raka'ataini, ka je ka yi raka'a biyu, sun maƙul, bayan ka gama sai ka ce, Allahumma inni as'aluka, Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka bi nabiyyina Muhammadin, kuma ina fuskantar da kai ya Allah zuwa ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nabiyyar rahama, annabin rahama. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi fataqdi li hajati, ina kamun kafa da kai wajen Ubangiji na don ya biya man buƙata na. Wato zakkiru hajataka, sai ka faɗi bukatan. Wa ruh, sannan kai maza kai sammako gidan Usman, hatta arwaha ma'aka, don ke zamanto kayi sammako tare da shi, jijjifi na sammako ya same ka a can. Fantalakar rajulu fasana amma qala lahu, mutumin ya je abin da aka gaya mai. Sun mata baba Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, sai ya tafi kofan gidan Sayyidina Usman. Faja albawab, yana sallama sai yaron da ke kula da kofan, gateman na Sayyidina Usman, sai ya fito. Hatta akhadha biyadihi, ya kama hannun mutumin, fa adkhalahu ala Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, ya shigar da shi wajen Usman. Fa ajlasahu ma'ahu ala infisati Khunayfan, ya zaunar da shi a kan wannan shimfiɗa da doman da Usman yake zama. Faƙala, sai Usman ya ce, hajatuka, mai buƙatanka? Fazakara hajatahu, ya faɗi buƙatun shi, wa qada halahu, Usman ya biya mai buƙatun duka. Sun maƙala lahu, sannan sai ya ce, ma zakartu hajataka hatta kana sa'a. Wa ƙala, ya ce, wa kana laka min hajatin fa azkuruha. Summa innar rajula kharaja. Kun gano wannan? Ya ce duk bukatan da kake da shi da baka faɗi ba, yanzu lokacin faɗi ya yi faɗi. Ya gama faɗa ma Usman tsaf, a gama biya mai, ya fito. An gano wannan da kyau ko? Summa innar rajula kharaja min indihi falaqiya Usman ibn Hanif. Yana zuwa sai ya haɗu da Usman ɗan Hunayf. Faƙala lahu, ya ce, jazakallahu khaira, Allah ya saka ma da alkhairi. Ma kana yanzuru fi hajati, duk bukatun da na je da shi da bai kula ba, wala yaltafitu ilayya, bai ma kalle ni ba, hatta kallamtahu fiya, har sai da ne magana aka yi mai magana dangane da ni. Faƙala Usman bin Hunayf, sai Usman ɗan Hunayf ya ce, wallahi ma kallamtuhu, ba ni na je ne mai magana ba, walakin ni shahidtu Rasulallah. Kun sai ya ɗauka cin da ya ga mai bukatun shi, shine ya je roƙon mai wajen Usman, dan a dadduman Usman ya zauna, ɗan Hunayf ɗin. Kun gane wannan? Dan shi na hannun daman Sayyidina Usman ne. Ya ɗauka shi ne ya je mai iso, shi ne cewa Allah ne ban mai magana ba, sai dai ka gani nan ina nan ne. A tahu darirun, wani mai dindimi ya zo wajen Annabi, fashaka ilaihi dhahaba basarihi, ya mai kukan makanta. Faƙala lahun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fatasabbar. Annabi ya ce kai haƙuri. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, laisa li ƙa'idun wa qad shaqqa alayya, ya ce ban da ɗan jagora kuma wannan na wahalar da shi. Faƙala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce i'ti mida'a, tafi wajen alola, fatawadda'a, ka yau alola ka zo, sun masallar raka'ataini, sannan ka je kai nafila raka'a biyu, sun mad'u bi hazihi da'awat, sai ka roki Allah da waɗannan addu'o'i. Qala ibn Hunayf, fa wallahi ma tafarraqana wa tala binal hadisu, ya ce ba mu daɗe muna magana ba da Annabi kuma ba mu rabu ba, hatta da khala alaina rajulu, sai ga wannan mutumin ya shigo, wa ka annahu lam yakun bihi durrun qat, kai ka ce bai taba rashin lafiyan ido ba, ya warke nan take.
حدثنا إدريس بن جعفر العطار، حدثنا عثمان بن عمر بن فارس، حدثنا شعبة عن أبي جعفر الأزمي عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف عن أمه عثمان بن حنيف عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نحوه. To irin wannan tawassulin ne muke cewa shirka ne. An gane? Kuma gashi a hadisi ingantacce har hadisai biyu, kuma gashi har an yi ma irin shi kuma an me Allah ya karɓa, kuma har yanzu shirka ne. An gane wannan? To amma me bayani? To dole sai an haƙura, duk wanda ya samu wannan bayanin sai ya jira bayani na gaba kuma. An gane wannan da kyau ko? Hukumu su'ali bi wajhin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa tawassulu bihi. Menene kai tambaya? Menene hukuncin ka roƙi Allah dan alfarman fuskar annabi, ko ka ce ina tawassuli da annabi, ko dan darajan annabi, ko dan kiman annabi, ko dan butar annabi, ko dan alfarman alfadaran manzan Allah? Kun gano wannan da kyau ko? Me hukuncin wannan? Shi ne mu tattauna yi. A cikin sharhi Sunan Abi Dawud na Abdulmuhsin Abbad, a mujalladi na 10, shafi na 290, ya ce: hal ya juzu an yas'al al-insanu bi wajihin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ya halatta wani ya roƙi Allah, Allah ya biya mai buƙata don alfarman fuskan annabi? Aljawab, Abdulmuhsin Abbad ya ce la, bai halatta ba. La yas'alu bi wajihin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba a tambayan Allah don fuskan annabi. La ya kula as'aluka bi wajihin rasul, ba za ka zo addu'a kana cewa ya Allah ina roƙonka don alfarman fuskan annabi ba. Aw atawassalu ilayka bir rasul, ko ina tawassuli gare ka ya Allah da annabi ba. Fa kullu hadha la yajuz, duk wannan bai halatta ba. Wa huwa min umurul munkara, kuma abubuwa ne abin kyama da shari'a ba ta yadda ba. Amma kuma kama a cikin wancan hadisan an yi kuma an gane. To ku zo mu ci. Hal yajuzu tawassulu bi a'malil ghairi salihah? Shin ya halatta mutum ya tawassuli bi a'malil gairi, da ayyukan wani can daban, ayyukan da suke as-saliha, ayyuka na ƙwarai? Kamar ka ce Allah ina tawassuli da ayyukan mai shago. Ka gani algairi ne, wani ne can daban, kuma ayyuka ne ka kalla na ƙwarai, za ka yi tawassuli da wannan? Ko ka ce Allah ina roƙonka, ina tawassuli da kamun kafa da wa'azi da haddan Malam Jafar. Eh, za ka iya? An fahimta? Akwai wata magana a cikin nan. A cikin Mausu'atul Albani fil Aqida, mausu'at an tattara wasu bayanai ne na babban malami Muhammad Nasir Din Albani, wanda ya a gidan rediyo ne, gidan TV ne, mujalla ne, an je an mai tambaya ne akan hanya ne, aka tara waje ɗaya. Babbar mausu'a ce wanda Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din bin Nuh bin Alhaj An-Nuh bin Najjati bin Adam Al-Ashqudiri Al-Albani. Kaji cikakken nasaban Albani kenan. A cikin mujalladi na 3, shafi na 650, su'al, an je ma Albani da tambaya ne. Masalan ana mai tambaya ce misalin ni, ka san da aka wannan tambayan a gidan rediyo ne. Ya ce misali ni ne, law qultu Allahumma inni atawassalu ilayka masalan fi mahabbati li Sheikh Nasir. Dan jarida ya ce wala Albani, da zan roƙi Allah in ce ina tawassuli ga Allah da irin ƙaunan da nake ma Muhammad Nasir Din Albani, aw Allahumma inni atawassalu ilayka masalan fi a'mali Sheikh Nasir, ko ya Allah ina tawassuli gare ka da ayyukan Muhammad Nasir Din Albani, ya juza haza?
Wannan ya halatta? A Sheikh Albani ce la, la ya juz, bai halatta ba. Li'anna Sheikh Nasir, saboda shi Albani huwa fardun min afradil umma, wani ɗaya ne daga cikin ɗaya ɗayan al'umma. Lakin law qulta atawassalu ilayka bi mahabbati li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da cewa kai ya Allah ina roƙonka da irin ƙaunan da nake ma annabinka Muhammad, fa haza ya juzu, wannan ya halatta. Allah ina tawassuli da ƙaunan da nake ma annabi Muhammadu, kai addu'a da haka, wannan ya halatta. Li'annahu maqtu'un bihi, wannan kai tsaye ne an yadda in kai haka, na'am. An gane ita wancan addu'an dan kar mu bar wasa igiyar ruwa cin da kaga sai an kwana 7 kuma zo su yi ta waltsalwan tsalbar sai inda za su yi ba. An gane wannan da kyau ko? Akwai mahazufi ne. An gane wannan da kyau ko? Inni atawassalu ilayka bi du'a'i nabiyyika Muhammad. Sau da ai da ya je ya alula ya dawo sallah, annabin yana mai addu'a ne, shi ma ya koma gefe ce ya Allah ina tawassuli da wannan addu'a na annabinka. Shine akwai mahazufi ne, kamar was'alal ƙarya ne, ai akwai mahazufi idafi. An gano wannan da kyau ko? Akwai idafan da aka cire shine was'al ahala ƙarya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To amma mutum ya je karanta wannan duka cin da nazari suke yi, ba malamai ba ne ko ba karatu suka yi ba, to dole ne kawai za su ce ai ma gashi an ce. Daga ran da malami ya biyo ta kan matsalan ko zai shiga matsala. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sakamakon ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Muke cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.